Zamani Mahadi, Mahadi zamani ya kai mu ka zo muna so, sai yaushe za ka zo? Ba mafita sai gwagwarmaya, addini kwalliyar matasa.
Ba mafita sai gwagwarmaya, addini kwalliyar.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu kashi na farko mai taken mata a yau a musulunci, wanda yake zuwa muku daga da'irar Safinatin Najati, jihar Jigawa, ƙarƙashin jagorancin Sidi Sharif Al'alawi, wanda ni Sidi Abu Narjisa zan gabatar. To a karan farko a tattaunawa mu mun samu tattaunawa da wata baiwar Allah da ke zaune a jihar Jigawa, Gumel. Da farko ya sunan malamar?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Fatima Sani Ishaq, wacce aka fi sani da Fatima Alawiya.
To malama Fatima, a yau gashi Safinatun Najati jihar Jigawa ta kawo muku ziyara, ya kuka ji?
Alhamdulillah, mun ji daɗi sosai da wannan ziyara da ta kawo mana. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya dafa, Allah ya taimaka, Allah ya sanya albarka a cikin wannan tafiya mai albarka.
To amin summa amin. To da ke batu ne akan mata a yau a musulunci. To da farko shin an yi karatun boko ne?
Eh, na yi karatun boko.
An kai matakin digirin digirgir ko kuma dai?
A'a, na yi dai College of Education da ke cikin garinmu.
To insha Allahu, karatun Islamiyya fa?
Eh, karatun Islamiyya, na yi karatun Islamiyya.
To insha Allahu. To da ke muna batu ne na mata. Ya kike ganin kasancewar mace tun daga lokacin samuwarta, an haifi mace ta kai shekara 1, 2, ma'ana dai ta fara rarrafe. Wane irin abu ya kamata iyaye su yi daga rarrafe zuwa tashi? A musulunce kenan.
Eh to, mace gaskiya a musulunce yana da kyau a ce ta samu kyakkyawan kulawa, kulawan da ba wai a ce iya namiji za a bawa ita ba, a'a, kulawan namiji da na mace gaskiya ya bambanta sosan gaske, saboda na mace ita daga lokacin da aka haife ta ma zuwa shekarun takalifinta kamata yayi a ce an kula da ita sosan gaske, saboda mace rayuwanta gaba ɗaya yana son kulawa.
To insha Allahu mun fahimta a rayuwa tana na yarinya mace yana buƙatar kulawa. To akwai matsaloli da za mu ta ganin mace an bar ta kara zube, ba riga ba wando, wata ma ta fito gashi nan dai kuma har fitowa waje ƙasan bola. To ya kike kallon wannan a ɓangaren musulunci da kuma kiwon lafiya?
Gaskiya ni ina ganin gaskiya mahaifanta ko a ce iyayenmu mata su ne da wannan laifin, wanda a rayuwar mace bai kamata a ce tun tana yarinya ma bai kamata a ce hatta safa ya kamata a ce tana sawa, ana sa mata in an mata wanka, ya kasance an sa mata kaya da hula, hulan da zai rufe gashinta har zuwa kunnenta, an saka mata kayan da za su kasance sun rufe jikinta gabaki ɗaya, da kuma safa a ƙafanta saboda sanyi ko kuma wani abu. Bai kamata a ce an barta wai tana yawo ko ba takalmi ko kuma tana yawo kara zube ba, hatta na fitan ma ko irin ta je ta yi take-take, saboda ita gaskiya mace ba ma a son ta kasance tana yawan take-take ba takalmi, hatta na yarinya kuwa. Uwa uba kuma ita kanta ma macen, kai kowace irin mace ma bai kamata a ce tana yawo ba takalmi ko tana yawo ba ɗankwali da dai sauransu, saboda there are a lot of infection da suke shigan mace through ƙafafunta.
Wani kuma ta kanta ma.
To insha Allahu kar mu ta kai ku ga nisa saboda yanayi na lokaci. To kuma to in muka kalli wannan, in dai har iyaye za su bi matakan nan, ana ganin za a kiyaye kenan.
Eh, insha Allahu in dai za su bi matakan nan, kamar in suka bi, insha Allahu iyaye suka bi wannan matakan, to insha Allahu yarinyar su za ta kasance mai cikakken ƙoshin lafiya ba tare da wani matsala ba.
To insha Allahu in muka tafi kuma, yayin da mace ta kai Munzali na girma, za ki ga wani lokaci maza za ki ga ana ta kamawa, an kama, an kama. To kuma wasu iyaye suka ga suna bayarwa, alhalin ba a tambayi yarinya shin kina so ko ba kya so ba. To ya kike ganin haka wanda yakan kai ga rigima?
Gaskiya a yanzun dai gaskiya dama Fulani ne, ƴan uwanmu Fulani a ƙasan Hausa su suke wannan, wanda kuma yanzu su ma sun daina. Yanzu sai ka ji an ce an ba da ƴa, an haifi yarinya a gidan harɗo wane ko kuma ƴar gidan baffa wane da ɗan gidan kawu wane, don haka za a haɗa su auren zumunci ko suna so ko ba sa so. So ko kuma ya ganta sai ya ce ya kama, ko kuma baban shi ya ce ai ya kama wa yaron shin wannan. So gaskiya a yanzun dai wannan abun yana zamewa damuwa sosai, saboda yarinya sai kaga ta taso, ita kuma ba wannan wanda aka batan take so ba. Gaskiya wannan yana zame mana damuwa sosai, wanda gaskiya iyaye su kiyaye saboda matsala ne sosai.
To ala ayyi halin mun ji daɗin wannan ziyara da muka kawo miki. To bayan wannan matsala, to akwai wani matsala da ake samu shi ma kuma sai ka ga mata iyayenmu a matsayinsu na musulmai suna goyon baya, kamar yarinya ne ta taso ga shi wanda zai aure ta da gaske yake. To amma sai ka ga iyayen ba wai bashi ne ba za su yi ba, a'a, wai aƙidan su ne cewar sai an gama boko. Sai ta gama boko. Shin ya kike kallon wannan, a ce mace wai sai ta gama boko za ta yi aure, kuma ga manema lokacin da yarinya take tashi, shin wannan yana da kyau kuwa?
Gaskiya ni dai a yanda nake gani kuma a maslaha, kamata yayi idan mace ta samu mijinta da za ta yi aure kuma ya fito da gaske yake, kawai ta yi aurenta. Kai kuma da aka baka auren, in ya so sai ka barta ta yi karatunta, ba laifi ba ne ta yi karatunta a gidanka idan tana da ra'ayi. Don wasu matan zaka ji sun ce su in sun yi aure kawai shikenan, za su ji da mai gida ne ko kuma za su ji da yaran gida ko kuma za su ji da karatu. To babu da wanda ba za a ji ba. Shi dai almuhim shine auren, yin auren shine almuhim, duk wani abu a yi shi daga baya, amma auren shine almuhim. A shawara gaskiya idan mace ta samu miji zai fi kyau idan an mata auren sai ta yi karatu in tana da dama, idan kuma hali bai ba da ba shikenan sai ta haƙura ta yi zaman ibada, insha Allahu komai zai zame mata daidai da daidai.
To insha Allahul azim muna ta jin daɗin dai amsoshin da kike ta ba mu, kuma muna fatan ƴan uwanmu mata da kuma maza ma su kasance sun yi koyi da abubuwan da aka faɗa. To in muka kalli batu na, tunda mun fahimci kamar aure ɗin ya fi a ce dogon buri na karatu ɗin. To sai mu kalli kuma yaya ake ganin yanayin karatun ƴa mace, tunda akwai wanda za ki ga babu manema ɗin da kuma sauransu. To ya ake ganin karatun ƴa mace har zuwa matakin da za ta samu aiki a gwamnatance ko kuma private? Shin karatun ƴa mace na boko yana da alfanu ga al'umma?
Eh, gaskiya karatun ƴa mace yana da alfanu sosan gaske, sosan gaske, yana da taimakawa, more especially ɓangaren aikin likita na farko kenan. Ya ma fi mahimmanci aikin likita, aikin lafiya kenan ga ƴa mace, saboda gaskiya muna fuskantar challenge sosai, more especially mu da muke a arewa ko kuma in ce a Najeriya gaba ɗaya. Maza zaka ga akwai wuraren da bai kamata a ce namiji ne yayi checking ɗin area ɗin ba, amma saboda rashin ma'aikata sai ya zamana dole dai namijin ne zai yi, wanda a shari'ance kawai dai za mu ce to ya zama alal larurati ne saboda babu. Kuma sai ɓangaren misali ɓangaren malaman makaranta. Malaman makaranta iyayenmu mata su ne jigon tarbiyya a makaranta. Zaka ga idan malamai mata ne suka faɗa musu za su, tunda a makaranta ne za a koya maka yanda idan ka ga wani abu ko kuma ka ji wani abu ko kuma shawarwari, saboda there are a lot of iyayen da basa zama da Yaransu su koyar da su wani abu dole, amma idan dai iyaye mata ne suke koyarwa a makaranta, zaka ga abun ya zo da sauƙi. Misali, idan mace ta ji wani yanayi kaman menstrual period da muke yi, to idan mace ta ji wannan yanayin ko kuma ma har ta samu kanta a cikin wannan yanayin, idan malama mace ce dama ta san abunda yake ciki akwai, to zata mata bayani kuma zata yi guiding ɗinta ta yanda zata kasance cikin ƙoshin lafiya da aminci wanda bara ta cutu ba. Zata faffaɗa mata yanda ya kamata ta kasance. Gaskiya karatun ‘ya'ya mata yana da matuƙar alfanu, yana da matuƙar alfanu.
To insha Allahu mun gode da wannan amsoshi. To in muka kalli wannan, tunda an yi batu na karatu da kuma shi aure ɗin da mahimmancin karatun ƴa mace, to sai mu kalla, to ya ake ganin auren ƴa mace kamar da wuri? Akwai matayen da za ki ga sun samu samari da wuri. Shin aure da wurin ba wani abu ba ne? Misali, duk da dai duk maganar da muke mu a musulunce muke magana, ba ruwanmu da ra'ayi na ɓangaren Yahudu wan Nasara. Batu ne, shin a musulunce aure ɗin da wuri yayin da mace ta kai Munzali, har ta kai Munzali ɗin aurar da ita babu damuwa kenan ko?
Eh, gaskiya aurar da mace ma da wuri yana daga ɗaya daga cikin abunda shaiɗan yake asalin yin baƙin ciki. Shaiɗan yana asalin baƙin ciki da yin aure, saboda aure da wuri daga macen har namiji, gaskiya kaman idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore, yin auren da wurin shine yafi, saboda idan mutum yayi aure da wuri, wannan zaka ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa shaiɗan yakan yi kuwwa, yayi ihu sosai, kuma ya ce yanzu an ci ni da yaƙi, saboda idan mace tayi aure to ta ci rabin wani abu na rayuwa, wanda ta ci rabi za a ce, shima namiji ya ci rabi. Menene rabin da suka ci? Rabi ɗaya bisa biyu bisa uku ne ma, saura ɗaya ne ya rage musu. Saboda idan mace tayi aure, namiji yayi aure, zaka ga babu irin wannan irin ya zamana ko faɗawa hannun da ba shikenan ba, ko irin wannan fama da irin a ce sha'awa-sha'awa, ko wani ma ya shiga irin ya fara fasikanci. So aure da wuri yana katange wannan munanan ɗabi'un. Idan an yi aure da wuri, babu zancen shiga wannan haɗarin rayuwan, zaka ga an kiyaye shi, kuma ba a bawa ba shaiɗan dama, shima shaiɗan an rusa masa wani budget da yake so ya cimmawa.
To insha Allahu muna ta jin daɗin wannan hira da ke, duk da dai ga lokaci yana hararar mu. To sai mu koma mu gangara, akwai matan da za ki ga sun kai matakin girma, tunda dukkan wata mace in ta kai matakin akwai stage ɗin da take kaiwa sai za ta dinga jin kanta. To sai mu ga matsala ne wanda iyaye suna kallo, sai ka ga mace ta sa kaya ɗamammu, kuma bacin ta sa kaya ɗamammu duka surarta ta kasance waje, sai kuma ka ga tana fita gidan biki, suna ne, ga shi kai a waje, wata ma an janyo da kitson ko kuma an sa wani gel ne da sauransu, kuma za ki ga mayafin ma a hannu, ba ma a batun hijabi. To ya kike kallon iyaye a wannan mustawa ɗin a musulunce?
Gaskiya su ma kansu iyayenmu sun sani wannan ba musulunci ba ne, sai dai kuma wani lokacin ana yin hakan ne saboda rayuwa tana badawa sai da fashion. Wasu za su ce ai saboda dole ya zamana mutum ya zama ɗan gayu saboda kar ya fita a raina shi ko wani abu. Amma su kansu iyayenmu sun san lallai kam yin shigar banza wa mace haramun ne, tunda ko mutum bai zo ba wurin, a Alƙur'ani ya sani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nuni kuma yayi takaicin cewa mata a ƙarshen duniya za su rinƙa yawo kaman kasiyatin ariyat, za su ke yawo transparent. So yanzu duka ɗinkunan mu sun tashi daga na musulunci, sun koma abunda suka koma. Za mu sa kaya matsatsu yanda muke so, kuma za mu fita, kuma mazan gari za su gan mu, wanda a ƙa'idan sa turare ma wa mace yakan zamo haramci wani lokaci in dai zata fita ne kenan. Ba a hana ta ta saka turare ba, amma haramci ne ta fita ta gitta ta wajen maza, saboda akwai illoli da yawa. Haka za shi sa ɗamammun kayan.
Sa ɗamammun kaya yana janyo bala'o'i gaskiya, don bara mu kira shi da cewa yana janyo matsala ba, bala'i ne gaskiya. Yana jan bala'i sosai da sosai, saboda yanzu idan ka wuce namiji zai faɗi wani abu a kanka, wanda idan har ba kiyayayye ba ne ko kuma an samu tsayayyiya, wanda idan har yayi wani juyin, to zaka ga irin haka shaiɗan ma ya shiga tsakaninku, ko kuma ya ci alwashi, ko kina so ko ba kya so, ta hanyar da kike so ko kuma ta hanyar da ba kya so, ya miki wani abun, wanda I'm sorry to say abun da muke fama da shi kenan. Za mu yi shiga domin gayu, amma fasikan mazaje idan sun gan mu za su yaba, kuma har ka ga sun faɗi wasu munanan kalamai a kanmu, wanda sai ma su biyo mu. Don shiga gaskiya, shigan mutum yana bayyana shi waye.
To insha Allahu mun gode da waɗannan amsoshi. To in muka gangara muka tafi gidan aure na mata, musamman a yanayin da muke ciki, za ki ga mace ainihin gidansu sai dai mu ce masha Allahu, kamar mu ne misali gidan Malam Audu, ma'ana ina nufin yau a ci sau ɗaya ko gobe kar a ci da sauransu. To amma sai kaga ta auri namiji a mustawan tana nuna don soyayya ta aure shi, amma in ta shiga wai sai ta ƙi ta jure talaucin gidan miji. Gashi kuma ta tsaya ta jure talaucin gidan can mahaifinta, sai ta kasa jure namiji. Shin wane shawara za ki bayar ga su mataye masu tasowa?
Eh, gaskiya kowace mata matan mutum kabarinsa. Ni a ganina ba wai don son rai ba ko kuma don ana magana da ni ne a nan. Ni a ganina mace ta yi haƙuri, komai yana da lokaci. An aure ki ne gidanku su ma ba su da shi. Don an kai ki gidan da babu shi, kada ki ɗaga hankalinki akan cewa sai an nema an baki. Ki dage ki yi kasuwanci, ki zama Saida Khadija. Saida Khadijatul Kubra kasuwanci ta yi, sai da ta zama on top. Duk garin Makka da Madina, duk eriyan Makka babu mai kuɗin gidansu. Haka suke rayuwa, kuma gashi nan ta auri Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma ta taimaki addini, wanda duk wani wanda zai bugi ƙirji ya ce shi musulmi ne, to arzikinta yake ci, da arzikinta muka ginu. To don haka dan kin auri miji marar shi, kada ki sa wai irin cewa wai ki ji wani zafi. A'a, shi Ubangiji ba yanda baya yi. Idan har ki baki da kaza, to ki yi haƙuri. Allah subhanahu wa ta'ala ba yanda baya yi da ɗan adam. Yanda Allah ya so ya ganki, ki yi haƙuri ki zauna, duk da ba ma jurewa fa. Bara mu iya jurewa ba saboda muna ganin wance tana da akwai, mijinta yana mata. So kaga sai mu ɓallo ma da fitina wanda zai janyo har a yi saki. Shi kuma sakin aure gaskiya yakan zama bala'i. Amma idan muka yi haƙuri da yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bar mu, sai kaga Allah subhanahu wa ta'alan ya taimaka mana, ya dafa mana, an yi nasara, sai kaga wata rana mun zama kamar ba mu ba. Kowa in ya duba rayuwan shi na da da na yanzu, sai ya ga an samu canji sosai sakamakon yanda yanzu rayuwa ta yi tsada. Wani in yana abu kaza, sai kaga yanzu abun ya gagare shi. To mata ƴan uwana, mu ta haƙuri a gidan mazajen mu, mu ta haƙuri, abin da Allah ya ba su suka kawo mu karɓa mu yi godiya. Idan kuma ba su kawo ba, idan muna da shi mu taimaka musu. Insha Allahu wannan shi ne.
To insha Allahu, da ke yanayi na lokaci kar mu ta ja muku lokaci da sauransu, to wane shawara ne daga ƙarshe za ki bayar zuwa ga mazaje na aure?
Eh to, ku kuma mazaje akwai wani ko cuta ne yake damun ku, ko kuma dai son zuciya ne, ko ma dai wani abu ne za a kira shi da shi. Kuna da akwai, ba baku ba da shi. Zaka ga mace tana ta fafutuka a gida, tana ta yi, tana ta yi, tana ta yi har ƙarfinta ya ƙare, kuma namiji yana da shi, yana da shi, amma sai kaga bai taimake ta ba. Ga yara, ga sai kaga ma idan ya zamana ko tana ƴar sana'a ne, sai kaga an bar mata komai, an sakan mata komai, a ce ita za ta yi. Wanda ni a ganina gaskiya maza zan iya cewa a nan a ji tsoron Allah. Idan matarka ta kasance tana taimaka maka, to kai ma ya kamata idan ka samu ka faranta mata, ko da da zobe ne na ₦100. Idan kana yaba wa mace, namiji yana son girmamawa, mace ma tana son farantawa. To idan ka faranta mata za ta ji daɗi, ba za ta ji, ita mace tana da raunin da ba za ta iya ɓoye maka samunta ba. In dai ta samu, lallai kam za ta baka. To.
To idan dai ta kasance haka tana baka, to kai ma ya kasance kana taimaka mata. Daga ƙarshe ina cewa maza a dai ji tsoron Allah a wannan mas'alan, gaskiya ku ji tsoron Allah, saboda most of them naku, ku kuke ja wasu abubuwan, saboda ba wai ba ku da shi ba ne, kuna da akwai wallahi, kawai dai badawa ne ba za ku yi ba saboda wani abu da kuke ji ko kuma wani abu dai. Dan Allah dan Annabi ku tausaya mana, saboda kun ga a ƙarƙashin ku muke. Idan mun yi muku wani abu na rashin kyautawa, mu za a kalla da rashin kyautawar, amma kuma kuma kuna da hannu. Dan Allah sai ku kiyaye. Allah Subhanahu wa ta'ala ya dafa muku, mu ma ya dafa mana, ya ba mu abin da za mu tallafe ku insha Allah.
Insha Allah. A karo na farko kenan, zama na farko na shirinmu na mata a yau, wanda muka tattauna da Sayyida Fatima Alawiya da ke jihar Jigawa, Gumel, ƙarƙashin Safinatun Najati, ƙarƙashin Sidi Sharif Al'alawi, wanda ni almajirin ku Sidi Abu Narjisa ne mata tambayoyi kuma ta ba mu amsa. Insha Allahu azim muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya tabbatar da mu abin da aka ji aka saurara. Muna fatan ya zama ya amfana ga su al'ummar musulmai, tunda ko me muke yi muna yi ne domin Allah, domin Ahlul Baiti, akan tafiyar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Hajiya Fatima, ai sallama ga masu sauraro.
To ni Fadima Alawiya nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda muka faɗa na kuskure Allah ya yafe mana, wanda muka faɗa daidai kuma Allah ya ba mu ikon yin amfani da shi.
Insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala ali tayyibin tahirin. Daga naku Sidi Abu Narjisa, garkuwar Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam. Masu son sauran bidiyoyinmu sai su shiga YouTube channel namu na Sayyida Khadija Services Radio and YouTube channel, ko kuma su nemi mu a lambobi kamar haka: 09039663300. A sha sauraro lafiya.